Welcome back. Muna da kuma wani ɓangare shi ma na common mistakes. Common mistakes. That is mistakes wanda su common ne. Suna faruwa ne, ba wai wani sabon abu bane. Suna faruwa kusan ko da yaushe, amma san da faruwarsu. Suna faruwa irin za mu ce akai akai. Ba wai abu bane wanda idan ka je za ka yi mamaki aka ce wannan abu ai is common. Abu ne wanda an sani. It is not something new. Ba wani sabon abu bane. Great. Let's get started. First sentence shine "I first you come." I first you come. Meaning cewa na riga ka zuwa. Giving the word, kana ba ma kalmar first ma'anar aiki, which first is not aiki. Ba mu using ɗin first yin aiki ko wurin aiki. Ka ce "I first you kaza", na riga ka kaza. So "I first you come", abinda mutum ya kamata ya amfani da shi is "I came before you." Ai na zo kafin ka. Because if I came before you, in na zo kafin ka, it means na riga ka zuwa. Ko kuma me using "my arrival", that is my zuwa, preceded yours, ya riga zuwanka, that is na riga ka. Wannan kalmar ta precede, precede ita ce za ta ba mu ma'anar wani abu ya riga ya faru kafin wani abu ko kuma ya riga wani faruwa. For example, za mu ce request ɗinmu, that is mai da ba da buƙatar mu cewa muna son wani abu, ta yi preceding ko ya yi preceding ɗin request ɗinku, that is ya riga request ɗinku. Tambaya ta ta yi preceding ɗin tambayar ka, that is tambaya ta ta riga taka, sai da ta zo sannan taka ta zo. So a madadin "I first you come", sai dai mene? "I came before you", na zo kafin ka, ko kuma "my arrival", zuwa na, preceded yours, ya riga zuwanka, that is precede, faruwa kafin wani kenan. So wannan kalmar ita precede ce za ta ba mu wannan kalmar ta first da aka amfani da ita a wurin nan. But like I said, kamar yadda na ce, first ba ta da ma'anar yin aiki a ce a riga wani abu, domin first tana nufin na farko. First, na farko. The first thing, abun farko, and something like that. Good. So here muna da "I'm your senior." The word na karanta shi a matsayin senior. Dama ya kamata ne ya zanto senior a madadin senior. So "I'm your senior with 2 years", ko kuma mutum zai ce "I senior you with 2 years", da nufin cewa na girme ka da shekara 2, ko bambancin girma na da kai shine shekara 2. No, mutum ba zai ce "I'm your senior with 2 years" ba, sai dai mu yi amfani da "I am 2 years your senior." I am 2 years your senior. Wannan ita ce za ta ba mu kalmar cewa na girme ka da shekara 2, ko kuma "I am your senior by", a madadin with, by 2 years. So I am, kai ka shiga taitayinka, I'm your senior by 10 years. Tazarar mu shekara 10 ne. Ko kuma "I am 10 years your senior." Great. So idan kuma nan can ka girma mutum ne, nan kuma ya girme ka, sai ka ce "I'm your junior." Kun ga nan can senior, nan junior, a madadin senior ko junior. I'm your junior by 2 years, or ko kuma I'm 2 years your junior. Very simple. Sannan nan upper week. Kun ga muna da this week, wannan satin kenan. Sannan muna da next week, that is sati mai bi mai kenan. Sannan muna da satin jibi kenan za mu ce. So wani sai ce upper week. So ba mu da upper week, sai dai mu ce the week after next. The week after next shine zai ba mu daidai da satin jibi. Kun ga wannan satin, this week, sati mai bi mai next week, sannan the week after next. Great. Sannan sai one expression na next tomorrow. Next tomorrow da nufin cewa jibi. Jibi, the equivalent of jibi, abin da yake daidai akan maganar jibi in English is the day after tomorrow. Yaushe za mu haɗu? We meet, that should be the day after tomorrow. Ba wai next tomorrow ba. Great. Sannan nan off or on the light. That is, you want someone to kashe wuta, you say off the light. That is, you should kashe wuta, ko kuma on the light. That is, you should kunna wuta. No, abin da za mu yi amfani da shi shine switch off the light. Dala wane, switch off the light. I want to samu ɗan bacci. Ko kuma if you want someone to kunna the wuta, you say switch on the light. Switch on the light or switch off. Switch off, you kashewa. Switch on, you kunnawa. A madadin off, ita ma wannan off ba ta da ma'anar action, that is verb. Haka zalika on, ka ce ka yi on ɗin abu ko ka yi offing ɗin shi. It's not, dukansu guda biyun are not action words. Sai dai ka ƙaro wata kalma kamar irin switch, sai ta bada ma'anar a kunna ko a kashe. If kashewa, switch off. If kunna, switch on. That is why if people, if they want to go to the mosque, za ku ga ba cewa ake off your phones ba ko kuma on your phone, za ku ga an sa ne switch off. So apart from that, we can use, za mu iya cewa turn off, that is you kashewa, or turn on, that is you kunnawa the light, that is the wuta. Then here, they have taken the light. They have taken the light, that is an ɗauke wuta. Da nufin cewa this is direct translation, irin wutan gaci nan kamar an sa hannu an ɗauke ta. Now ba ma kalmar light za mu yi amfani a nan ba, because the word light za ta iya ɗaukar ma'anar haske, za ta iya ɗaukar ma'anar fitila haka. So ko kuma light, something is light is mara nauyi. So wannan wuta da muke magana, wuta ta electricity kenan, kalmar da za mu yi amfani da ita ita ce power. Power ita ce wannan wacce za ta tafi daidai da electricity a madadin light nan wurin. So nan ma za mu ce ne they have switched off the light. I'm sorry, they have switched off the power. They have switched off the power, domin kashe wutan ne suke ai. A madadin they have taken the light. So in an kawo wutan ne, they have brought the light, irin cewa kaman gata nan sun ɗauko ta sun kawo ta, they have brought the light. Sai dai mu yi amfani da they have switched on the power. They have switched on the power. Sometimes ma za ku ji an ce power supply interruption. Power supply interruption, that is ɗauke wuta, ko kuma the power has been interrupted. Za ku iya ganin wa'innan. So kun ga light, abin da zai bamu electricity is the word power. Then someone, you want someone to ask their head, sai aski, you say barb your hair. No, ba mai amfani da wannan cewa barb your hair. Sai dai mu ce have a haircut. Kai, ka je, go and have a haircut. That is ka je ka yi aski. A madadin barb your hair, why did you not have a haircut? Me yasa ba ka yi aski ba? Go and have a haircut. Je ka yi aski. Where are you going? I'm going to go and have a haircut. Zan je yin aski ne. A madadin I'm going to barb my hair ko kuma go and barb your hair. Great. Sannan wannan ne na ƙarshe, I want to ease myself. Da meaning cewa ina so in je bayi kenan. So abin da ya kamata mutum ya amfani da shi shine I want to go to the toilet. I want to go to the toilet shine zai zanto daidai. But even I want to go to the toilet shi nan is correct, but everything is open.
Kowa zai san bayi za ka je. Amma we have expression that is better wanda zai saka ya kamar mutum, in Hausa ana cewa zan je in kama ruwa, for example, ko kuma ba haya. Wannan shine fi daidai da akan mutum ya ce zan je in fitsari ko kuma the other one ɗayan. So kun ga dukansu are correct, amma ɗayan ya fi ɗaya. So nan ma a madadin "I want to go to the toilet", sai mutum ya ce "I want to relieve myself. I want to go and relieve myself", ko kuma "I want to relieve myself." That is, shi zai ka sakaya dai. Za ka je bayi amma you sakaya the word. So I want to go and relieve myself. Ina so in je in ka dai sakaya. Ko kuma nan da aka samu "I want to relieve myself." Very simple. So da haka, that is it for now. Until next time.